To masu kallon mu, ga dai madambata nan su Bahagon Umaru Gurumada, su a gantsare dogon Bahagon Zayyanu, Bahagon Zayyanu, manin garkuwar Cindo, shi ma gashi nan sun fito filin daga, duk da dai yau ya sauka birnin na jihar Sokoto. Masu kallon mu, ga can sun tafi kai gaisuwa gurin Baba Yan. To ga bataliyar kudu nan ta fito, na ga shagon Koshi layi ga can da hular saki, ga su shagon dogon auta nan Fesal, ga su ɗan yalan su ido nan masu kallon nan kuma bataliyar arewa ce ita ma ta fara fitowa Jamus.
Alhaji Yunusa mai uba mai uba mai uba ya goga baba. Mai sa mana ruga.
To masu kallon ga ayi kullum ga kuma Bahagon Zayya. To masu kallon mu, ga dai Bahagon Zayyanu nan, ga dogon Bahagon Zayyanu nan.
Da shi da Bahagon.
To masu kallon mu, Bahagon shagon shagon kenan a gaban Baba Abdullahi masu kallon mu. To ga dai Bahagon shagon shagon nan a gaban mai ganga masu kallon mu. To masu kallon mu, ga wasa nan ya haɗu kuma yanzu tsakanin wato ƙaddarar autan ɗan Bunza da kuma wato shagon Sanin Maye. Shagon Sanin Mayan shine mai dogon wando daga ɓangaren Gurumada, shi kuma wato ƙaddarar autan ɗan Bunzan shine mai gajeren wando daga ɓangaren Jamus arewa kenan. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan. Eh, ga dai wannan wasa nan. To mai girma Alhaji Gambo Marafa ake fafata wannan wasa da shi da Alhaji Sani mai gora Daura. Eh, ko kuma Yariman Hiliya, wato mai girma Yariman Hiliya da kuma wato Bishir FKD. To ga dai wannan wasa nan. Azaba a bari da shi da Alhaji Mustapha na Gombe. To komai dai na ayya ya masu kallon mu, wallahi kaddara.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son san bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci gaba.
Kwaza bolo kowa shi ya
Masu kallon mu, manin garkuwar Cindo kenan shi ma ya sauka birnin na jihar Sokoto masu kallon mu.
Garkuwar da kenan ya sauka birnin jihar Sokoto.
Ya yi ba dare ba rana. A ‘yan kaci Alasan, ‘yan kaci Alasan, a baka kyautar mota. Duna na kofi ƙarfe, kai.
Masu kallon mu, shagon Kosilayen kenan a gaban Baba Ɗan Moyi masu kallon mu. To, ga wasa na tsakanin Bahagon Sha'aike da kuma Bahagon Yalo ɗan Zuru masu kallon mu. Wannan wasa an yi shi a nan gida babu kisa, amma gashi nan suna ƙazamin dambe. Wallahi suna ƙazamin dambe masu kallon mu. Tsakanin Bahagon Sha'aiken da kuma Bahagon Yalo ɗan Zurin. To, mai jan ƙyalle a hannu daga wancan ɓangaren shine dai Bahagon Sha'aiken daga ɓangaren Jamus, shi kuma mai baƙin ƙyalle daga hannunsa na hagu shine Bahago Yalon ɗan Zurin daga ɓangaren wato Gurmaɗa. To, komai dai na iya faruwa. To, ga dai wannan wasa nan. To, ga yana za a yi rago-rago. Bahagon Sha'aiken ya ja baya, shi ma Bahagon Yalo ɗan Zurin ya zo baya, ga shi na an taho za a haɗe. To, ga shi nan dai an zo an yi amarya da ango masu kallon mu. Har yanzu ba a samu amarya ba a cikinsu, ba a gane angon ba. Ga shi na ƙara zuwa a gane amarya da angon. To, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Bahagon Sha'aiken da shi da alƙalin wasan ya ce a sha ruwa. To, ga wasan nan wasa nan an ƙara dawowa tsakanin Bahagon Sha'aiken da kuma man wato Bahagon Yalo ɗan Surin masu kallon mu. To, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Wallahi to ba alƙalin wasan ya ce a dakata. To, da dukkan alamu dai Bahago Yalo ɗan Surin ya je injuri. Ga alƙalin wasa nan ya sa mai auduga a bakin shi kamar jini ne yake zubowa. Gashi nan dai ana dubawa masu kallon mu. Ga autan Sanin Gidan Ɗan Kandanan shi ma ya sauka birnin na Shehu, wato birnin jihar Sokoto, sakamakon ya je gida ya dawo. To, ga dai wannan wasa nan an take an raba rana masu kallon mu. To, ga dai wannan wasa nan tsakanin Manan Garkuwan Cindan da kuma Shagon Kosilayan. To, ga dai wannan wasa nan, Shagon Kosilaye shine mai hula a ka daga ɓangaren wato kudu, shi kuma gajeren shine Manan Garkuwan Cindan wanda ake wa lakabi da Jiniyo Garkuwan Cindo daga ɓangaren Gurmaɗa. Mai girma wato Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Ankari ake fafata wannan wasa da kuma National Chairman na kudu na ƙasa baki ɗaya, wato tafidan da kuwa Santurakin Basso Alhaji Tanko daraktan magina. Gashi nan an take an raba rana. To, ga dai wannan wasa nan su kallon mu, ga wasa nan ya haɗu tsakanin fatalwan shagon fatalwan autan Audu, autan Mamman da kuma wato Bahagon Shehu. To, ga dai wannan wasa nan.
To ga dai wannan wasa nan. Fatalwan autan Mamman ɗin dai shine mai hula a ka daga ɓangaren Jamus, shi kuma dogon shine Bahagon shi ayya. Wallahi Bahagon Shehun dai ya kashe wato aljanin autan Mamman masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan shi ma an ƙara dawowa tsakanin wato Manin Garkuwan Cindo da kuma Shagon Kosilayen masu kallon mu. Shagon Kosilayen dai shine mai hula a ka daga ɓangaren kudu, shi kuma Manin Garkuwan Cindan shine gajere daga ɓangaren Gurmaɗa wanda ake wa laƙabi da Jiniyo Garkuwan Cindo. To ga dai wannan wasa nan. To Shagon Kosilayen ya kai dambe, shi ma Manin gashi nan yana farmakarsa. To ga dai wannan, wallahi hular Kosilaye ta faɗi. To ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To Kosila ya kai hari, wallahi Manin ma ya kai farmaki. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan. To komai dai na iya faruwa tsakanin Kosilayen, alƙalin wasan ya ce a sha ruwa. To ga turmi na biyu nan ko na uku za a ce an ƙara dawowa dai wannan wasa tsakanin shi Manin Garkuwan Cindan da kuma wato Shagon Kosilayen. To ga dai wannan wasa nan.
Wani ta neman wansa, wansa ya kaso, wansa ya kaso, wansa ya kaso.
To gashi nan dai an fara cin kunama kwaɗo tsakanin Shagon Kosilayen da kuma Manin Garkuwan Cinda. To ga dai wannan wasa nan. To gashi nan dai ana cin kunama kwaɗo Manin Garkuwan Cindan da kuma Shagon Kosilayen. Shagon Kosilaye da Manin Garkuwan Cindan. To masu kallon mu, wallahi komai na iya faruwa, komai na iya faruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shagon Kosilaye ya kai farmaki masu kyau, sai dai Manin Garkuwan Cindan wallahi ya cinye. Shi ma Manin ya kai farmakai, wallahi Kosilayen ya cinye. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, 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 ga dai wannan wasa nan. Kosilaye, Manin Garkuwan Cindo, Manin Garkuwan Cindo, Manin Garkuwan Cindo, Manin Garkuwan Cindo yana farmakarsa. To masu kallon mu, wallahi an yi ƙazamin dambe. To shi ma dai dukkan alamu kamar ya ɗan ji ciwo. Wasa nan kuma yanzu ya haɗu shi ma again tsakanin Shagon Ɗan Dukku da aljanin Abin Inda masu kallon mu.
Ɗan sarki ba sai haɗe ba, ɗan sarki ne. A sa
To ga dai wannan wasa na an rukume.
Wallahi an rukume. To masu kallon mu. Autan abin indan da shagon ɗan duko na Tandawa. To, mai gashin a kaji.
Sannu da fama baleri, sannu da fama ɗan Abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da ɗan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo. In ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba. In ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba. In ka ji an yaba damben mutu a mai kuri ba tuno batun shago ba ɗan ado mai hagun mai dama ya hagun takiya ka koma dama. Yamma za ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima ara mai ɗime ko irma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama ɓale da sanu da fama ɗan Abdu, sanu da fama Badar da kai da bayi na kan da ɗan namijin duniya gaban ka da ƙarfi goge mai kashe maulo. In samji idan hakin da ka
To masu kallon mu, ga dai ayi kullum ɗin nan, ga kuma Bahagon Umarin Gurmaɗa, kuma ga Baba ‘'Yan Moyi. To ga dai wallahi ayi kullum ɗin nan yana ɗaura hannunsa, yana ɗaura hannunsa. Shi ma Bahagon Umarin ga shi nan yana ɗaura hannunsa. Mu dai biyo mu, mu kalli yadda wannan wasa zai kasance. Can gefe kuma na hango Alhaji Kabiru na Sokoto masu kallon mu.
Yaro ya ba haye mata.
Shagon Bahagon Alkawoji ne da kuma Dogon Mamman ɗan San Inna nan kuma. Mai farin wandon shine Dogon Mamman ɗan San Innan daga ɓangaren masu kallon mu. Wallahi Dogon Mamman ɗin ya kai hari, sai dai Abba Shagon Bahagon Alkawojin ya cinye. Ana yi mai dama lakabi da ɓata gwani. Abba Shagon Bahagon Alkawojin shi ake wannan suna wato ɓadda gwani. Gashi nan kuma sun haɗu da Dogon Mamman ɗan San Innan masu kallon mu.
A saki. A riƙewa. A saki. Ana ciwa tsakanin Dogon Mamman da shi da garkuwa. A da shi da Kawaji. To.
To masu kallon mu, gashi nan dai ana ƙazamin dambe.
A Kawaji, ɗan Kawaji da shi da.
To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Wallahi shi ma an fara cin kunama kwaɗo.
Ana buga wasa.
To, Abban yana buɗe ƙirjin shi, gashi nan dai masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
Suna wannan da shi ne ake buga. Kai, kai.
To masu kallon mu, wallahi Dogon Mamman ɗin ya farmake shi, alƙalin wasan ya ƙara buɗa su ya ce a ci gaba. Gashi nan an kusan zuwa bakin iyaka.
Haka ne. Masha Allah.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, tsakanin Dogon Mamman ɗin da Abba Bahagon Alkawojin.
Shagon ɗan Kawaji da Dogon Mamman.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Wasa bisa gaskiya. Ba ke da cikin wannan wasa.
To, alƙalin wasa!
Ya samu nasara.
To ga yana an je bakin iyaka. Ga dai shi nan Abban yana nema ya sace Dogon Mamman ɗin, amma Dogon Mamman ɗin ya ƙi bari.
Ake bisa gaskiya.
To gashi nan dai an koma wani ɓangaren kuma. Gashi nan Abban yana kai hari, amma dai bai samun Dogon Mamman ɗin. To gashi nan an kusan zuwa bakin iyaka. Bakin iyaka bai fi mita 1 ba daga bakin iyaka. Komai na iya faruwa a nan gurin masu kallon mu. Alƙalin wasan ya ce to masu kallon mu. Nan kuma Dogon Autan Mamman ne da kuma Shagon Jirgi Bahago. Masu kallon mu, akwai Dogon Mamman kuma akwai Dogon Autan Mamman. Wannan ɗin shine Dogon Autan Mamman ɗin. Gashi nan za a yi rago-rago da shirgi mahaukaci. To
Hankali gane dai. Kai. Ana gigita.
gashi nan dai an rukume. Dogon Autan Mamman ɗin yana kai hari, shi ma wato jirgin yayi miro a gashi nan yana buɗawa. Mai safa a kafan shine jirgi Bahagon daga ɓangaren wato Gurumada. Eh, ga dai wannan wasa nan. To, ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan. To, dogon autan Mamman ɗin ya yi dafa yana jibgarsa, amma dai ya ƙi bari. Ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Ya masu kallon mu, wallahi shagon jirgi Bahago ɗin wallahi ya kashe dogon autan Mamman ɗin, sakamakon ya kawo ƙafa shi kuma ya ɗaga shi.
Muno lafiya a kai maki gawa yaro gafara ka ga sababi nan kada arabi ta fari malam baka san alikanin ajali ba sanu daɗi ba shi da mutuwa ke daɗi kina kai. Wanda ya yi dama da fama kuma ya koma hauri da fama, ya koma arewa ya aje kaya, kuma ya koma gabar da bawan sarki tare da kuma kiɗa ne na dan ana taɓa wani sarki. Gabar da yamma, dama da hauni, kudu da arewa, kwata ci za su yaƙin dambe ce shagon bakur shagon mafara kai jama'a.
To masu kallon mu, ga kuma dogon Bahagon Zayyani nan da shi da Habin Inda. Mai hula a ka shine Habin Inda daga ɓangaren wato Jamus, shi kuma dogon Bahagon Zayyanan shine mai safa a kafa daga ɓangaren Gurumada. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, gashi nan Habin Indan ya mai hannu. To ga turmi na wato biyu na an ƙara dawowa wannan wasa tsakanin shi shagon Habin Indan da kuma dogon Bahagon Zayyana. Ayya! Ya masu kallonmu, wallahi kisa biyu kenan dogon Bahagon Zayyanan ya yi wa Habin Indan masu kallonmu. Alhaji Bashir Operation Manager Alhaji Tukur Sokoto da kuma wato Abubakar Kalambai na gade gwanin naku nan. Wannan yau kisa na biyu kenan yaiwa shi wato.
Duk wanda bai ga damben shago ba da sauran kallo, mutum dai yana da aiki baya ya dai zaka duniya kamar bai zo ba, kamar dai zuwan kare ga aboki ko ya kaura ba. Dan auduga da goro na kan da juji mai sharuwa kwatannin kula. Mu yi gaba bawan sarki wanda da mun ɗibe ƙasa ba mu kai ba na kariya na da hannu kuma karofiya daka dambe kuma gura ma ya daka dambe ya ce da kashi ka dambe. Kwarin kaboriya ya ma da zayi. Kuma mun to Katsina duku. Ni da bawan sarki mun irke jan na suri ya daka dambe ya ce da kashi ka fama bari na suri kunkuwa muka mai sai kuma mu dafe kunkuwa mu sama ta gero a sha maka din maje baka yi manwa ka tabbata mamake kura wai ko da mai kare ga kura. Ba le sannu.
Masu kallon mu, ciyaman President Tambuwal kenan da shi da ayi kullum da kuma Bahagon Umarun Gurumada. Kallon mu, ga kuma kanan Habin Indan nan shi ma tsakiyar fili da kuma garkuwan shagon Idi. Masu kallon mu, garkuwan shagon Indin shine mai dogon wando daga ɓangaren Gurumada, shi kuma kanin Habin Indan shine mai gajeren wando daga ɓangaren wato Jamus, wanda wato Habu Inda wanda ya gama damba yanzu da shi da dogon Bahagon Zayyano. To shi ma ga kanin sannan masu kallon mu. To masu kallon mu, to ga dai wannan wasa nan Ana fafatawa masu kallon mu tsakanin garkuwar shagon Idin da kuma kanan abin Indin masu kallon mu. Gashi na an rufe. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan ana ƙazamin dambe. To masu kallon mu, wallahi kanan abin Indan yana kai farmaki mai kyau. To ga dai garkuwar shagon Idin nan da kuma wato kanin abin Indan masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan, wallahi kanan abin Indan ya kai wani farmaki amma dai bai samu ba.
Sarkin jamawa, Uba Halimatu Sadiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una masu kallon mu, wallahi muna jin ƙarar duka. To ga turmi na biyu na an ƙara dawowa dai wannan wasa tsakanin shi wato kanin abin Indan da kuma garkuwar shagon Idin masu kallon mu. Wallahi farmakai ake kaiwa masu kyau. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To masu kallon mu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ga dai wannan wasa nan kanan abin Indan da kuma garkuwan shagon Idin. Wallahi komai na iya faruwa, kowa yana kai farmaki mai kyau, kowa yana kai farmaki mai kyau masu kallon mu. Kanan abin Inda, kanan abin Inda wallahi ya kai farmaki mai kyau. To ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, wannan wasa dai ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, har yanzu ba ta yi gwani ba masu kallon mu. Halin wasan ya raba wannan. Ayya! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi alƙalin wasa ya busa, sai dai shi ma kamar ya yi sallar kura masu kallonmu. Wallahi Bahagon Zayana ne nan kuma da Bahagon Shagon Shago. Eh, Bahagon Zayyanu shine mai safa a kafar daga ɓangaren wato Gurmaɗa, shi kuma mai hula a kamarar safan shine Bahagon Shagon Shago daga ɓangaren wato Jamus. Sannan masu kallon mu.
Ka ce su bari. Eh, tun da dambe ake ba daidai ba ne. A ina ɗan YouTube bari a ƙaro wannan dambe. To, dogon Bahagon Zayyana, kana neman damben da an baka. Kowa ba nan dambe an taɓa yi ne ba nan ba.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Kwana uku ana so a yi damben nan.
Ga dai wannan wasa nan tsakanin Bahagon Zayyanu da kuma Bahagon Shagon Shago.
Shi ne sama da falin ya faɗi kwanci.
To masu kallon mu, wallahi abu da ayya! Ya masu kallon mu, wallahi Bahagon Shagon Shago dai ya hallaka Bahagon Zayyanin.
Kuma mun to Katsina Dukku. Ni Bawan sarki mun irke jan na suri ya daka dambe ya ce da kashi ka fama bari na suri kunkuwa muka mai sai kuma mu dafe kunkuwa mu sama ta gero a sha maka din maje baka yi manwa ka tabbata mamake kura uwi ko da mai kare ga kura. Baleri sannu ma sannu giye kuma ga mu mun zaka.
Ya turo min naira 50,000. Hamisu Gulma daga Nijar ya turo naira 50,000. Ya ce yana son Bahagon Zai ya dogon Bahagon Zai yana ya dambe guda uku. To damben shi na farko wanda ya da kwasila ya an buge shi. Dambe na biyu shagon shago ya ce ba zai yi ba. Dambe na uku dogon autamaman shi ma bai da lahiya. Don haka bisa ga alƙawarin da an yi, to ko yana da lahiya ko bai da lahiya da ya ce ba yi. To in bai ana sa shi dole. Don haka naira 50,000 da an ka aiko ba a ba kowane ɗan dambe ko 100 ba. Yadda ya ce a baka ku shaida ne ga naira ka 50,000. Shi kuma kwasila da ya buge ka na alƙawari in ya buge ka zan bashi 20,000. Don haka shi ma ni zan bashi naira 20,000. Musa Gulma mun gode. Allah ya saka maka da alheri.
Hamisu, Hamisu.
Hamisu, kana iya godiya. To Hamisu, dogon Bahagon Zayyana ya ce a faɗa ma yana godiya. Bai iya kallon jama'a shi, amma kana iya buge mutane dan bura uba.
To masu kallon mu, President Tambuwal ɗin kenan ya cika wannan alƙawari. Kallon mu, ga wani wasa nan ya haɗu shi ma Bahagon Zayyana da kuma Bahagon Biyun Sama'ila, wanda wajen kwana 3 baya Bahagon Biyun, wato Bahagon Zayyanan ya kashe Bahagon Biyun Sama'ila. Gashi nan ya bashi fansa yau ma gashi nan ana bakacen 'yan banza. To masu kallon mu, wallahi gashi nan ana ƙazamin dambe ɗan maraƙin Gurmaɗa da shi da Bahagon Biyun Sama'ila. Wallahi da gidan ɗan Sama'ila ake fafata wannan wasa. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Ya ce ya rance da Allah abin nan da kai ni shekaran jiya ban ƙyale ba. Don haka Bahagon Zayyana Bahagon Biyu, arewa Gurmaɗa da ita da kudu. Gurmaɗa.
To masu kallon mu,
Bahagon Zayyana.
wato Lawai Mamu ake fafata wannan wasa da kuma wato sifika na Babura, ko kuma in ce wato Lawai Mamu da Alhaji Gambo Marafa, ko kuma Bukar ɗin Kaduna da kuma Ciyaman Aminu Fansi. To ga turmi na biyu na ƙara dawowa dai wannan wasa tsakanin Bahagon Zayyanin da kuma Bahagon Biyun Sama'ila.
Don haka idan suka yi
To wallahi Bahagon Biyun ya mame shi, ya so ya sace shi.
Damben mangariba ko damben dare shi Allah ne, amma kowa da abin da ya canfa.
To ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, kowa yana kai farmaki. Ga dai wannan wasa nan, wallahi Bahagon Zayyanin yana nema ya kai shi bakin iyaka, sai dai Bahagon Biyun ya juya lamarin. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Yanzu gani nan da
Alƙalin wasan ya raba wannan wasa.
Kun ka faɗa min ko faɗa mai ɗan kallo.
Mu abin da mun ka ce bai yiwuwa mu so mu yi turmi guda yanzu a ce gobe kuma mu dambe. Ya cika dambe.
Gaskiya magana da ya gaya ko ba gaskiya haka ne, saboda dare ya yi ko ba gaskiya ba. Ko turmi ne muka za a yi.
To kun dai ji abin da Bahagon Umarin da a yi kullum ɗin suka faɗa masu kallon mu.